Babu shakka cutar coronavirus ta taɓa ainihin duniya. Musamman ma mai kallo, inda kake ganin nan jihar Kaduna ne, kuma tsakiyar jihar Kaduna, inda al'umma suke cikin wani yanayi na ainihin zamu iya cewa go-slow, wato traffic jam, inda ababen hawa sun yi karanci kuma al'umma da dama kuma sun fito domin a su nemi abin da za su ci. To amma abin tambaya a nan shine, gwamnatin jihar Kaduna ta ware wa'insu gurare a unguwannin al'umma domin ya zama gurare ne inda zai zama musu sauƙi domin su samu abin da za su ci. To amma kuma sai ya zama guraren in ka leƙa za ka ga babu mutane ainihin sosai. A ganin idon ku za ku iya ganin al'umma ne birjik a nan ainihin a titin Ahmadu Bello Way na jihar Kaduna, inda ainihin suke ta takawa ƙasa, wayansu kuma sun fito kasuwa, duk da an ce kasuwan a kulle, amma kuma za ka ga mutane ɗauke da ainihin jakunkuna a hannunsu, wasu kuma sun yi cefane. To mun zanta da wayansu dangane da wannan hali da aka ciki, kuma ga irin abin da suke shaida mana.
Ai ranka ya daɗe, go-slow'n nan ya riga ya ɓaci.
Allah.
Alƙur'an.
To me ya kawo shi?
To mu kanmu ba za mu iya sanin abin da ya kawo shi ba a matsayin mu na 'yan Najeriya. An dai ce muna sanadiyar rufe kasuwa.
Rufe kasuwa.
Eh.
To amma an buɗe ƙananan kasuwanni a unguwanni domin a hana wannan go-slow ɗin, amma kuma gashi duk da haka kuma go-slow'n kuma ya abin nan.
To ya za a yi go-slow ya ragu? Saboda kasuwannin da aka ce an bubbuɗe a cikin firamare, ba kowa bane ya sani, kuma ba a kai kaya ba. Mutane za su je su zauna ne su ta jira.
To amma ai gwamnati ta yi ƙoƙari gurin sanar da mutane, an ɗauki lokuta kuma an yi amfani da kafafen yaɗa labarai gurin sanar da mutane cewa ba sai an je ainihin manyan kasuwa ba, an rufe, ga kasuwanni kusa da gidajensu. Me yasa to mutane ba sa zuwa?
Duk mun ji haka, amma sakamakon kaya bai riga ya iso mana ba. Cikin unguwanni, cikin firamare da aka ce za a zo a kakkasa kaya, kaga ba za mu zo mu ɗauki kafa mu je mu zauna a cikin kasuwanni cikin firamare ba. Dole za mu biyo kayan mu gani ko za mu samu a kasuwa. Ka ji abin da ya samu.
Yanzu minti nawa kai kenan a go-slow ɗin?
A wannan go-slow'n gaskiya na ɗan daɗe.
Tun daga ina?
Wallahi tun daga ABS.
Stadium?
Tun daga stadium.
Yanzu na za ku je?
Za mu je unguwar Shanu ne.
A lalle kun taku. To me ya kawo wannan rashin abun hawa haka?
Rashin abun hawa, wannan yanayi na cuta da ake fama da ita, Allah dai ya yi mana.
Amma dai kada akwai cutan.
A kai. Gaskiya ban wani yadda bane.
Duk wannan abun da ake gani ana ta mutuwa, baka yadda ba?
A ni ban ga wanda suka mutu ba.
Duk da dai akwai kaddara a cikin abu.
Akwai kaddara,
amma dai ba yanda muka iya.
Shi abokinka ya ce bai yadda ana da wannan cuta ba. Kai ma baka yadda ba?
A mu mun yadda gaskiya.
Yawa, tun da gashi na ka sa, amma shi ma gashi ya sa takunkumin ai.
Shi ma ya sa ai, duk mun yadda.
Kuma ya ce bai ga an mutu ba. Duk duniya da ake ta nuna a talabijin da jaridu da social media, kuma ga kai ma da social media ne. Ka ce duk wannan, to me yake kashe wannan da ake nuna cewa sun mutu?
Wannan kawai ne.
Ai ya saba da zaman daji ne.
Ba mota ne kake tafiya ƙasa?
Wallahi tallahi.
Tun daga ina ka tako?
Tun daga Kakuri.
Kakuri? Ina za ka je?
Unguwar Shanu.
Yanzu kana nufin tun daga Kakuri ka tako a ƙasa babu mota?
Ba mota.
A to me ya kawo wannan wahalar mota?
Zalunci.
Waye zalunci? Wa aka zalunta?
Talaka.
To waye zalunce su?
Gwamnati.
Me ta yi aka zalunce su?
Eh, wannan tsakaninsu da Allah ne, in sun tausaya mana to.
A wani irin zalunci aka yi ma
To ya kamata a ce an sassauta mana, an ce mu fito. Me amfanin fitowar da muka yi? Da tun sun san ba za su ba mu abin da muka zo nema ba, sai su bar mu a gida.
Me kuka zo nema?
Abinci.
To ba gashi yanzu an ce an buɗe kasuwanni a unguwannin ku ba?
Wallahi ba a buɗe ba.
Ba a buɗe ba?
Sun ba.
Ka je nan guraren da aka can buɗe babu?
Inda ma na je ma na ɗan samu abin da za mu nema ma, wallahi ba a buɗe ba. Ba abin da aka buɗe.
A to, zuwa yanzu muka gani a hanyar.
To ai saboda wai a samu sauƙin aka ce an buɗe muku kasuwanni a
Ina sauƙin yake? Kai ma ga kanan da takunkumi. Ina sauƙi yake?
To.
Da ma fuskan ka sake wata ke kamar nawa, gwanda ni ma ina samun sauƙi.
To ni na sa takunkumi.
Eh, to ka gani? Kuma ka ga wannan ba shi bane.
To amma an ce an buɗe muku kasuwanni a unguwannin ku, me yasa ba za ku je ku ci kasuwanni a unguwanku ba?
Yanzu wani kullum sai ya fita zai tafi kasuwar shi. Ya dan samu abin da zai ci. Ka tsare mutum a gida ba shi da abin da zai yi. Me kai mishi?
Kana ganin tsarewan haka ne ko akwai dalilin da yasa aka tsare mutane?
Duk da dalili, gwamnati ba ta sa abin da za ta yi ba akan jama'a ta ba. Gaskiyar magana, gwamnati ba ta sa abin da za ta yi ba.
To me shawara ga gwamnati?
Shawara ta shine, do Allah do Annabi a duba talaka. Saboda dama da the majority. Ko ba gaskiya ba? Su waɗannan masu kuɗin duk cututtukan nan masu suke kawo shi. Ni da kai ba mu da kuɗin zamu.
Wani irin duba kake so gwamnati ta yi ma talaka?
Eh to yanzu da kaga dai talaka shi ke cikin kangi na rashi gaba ɗaya. Ba ƙoshin lafiya, ba muhalli, ba abinci. Wani ga yara, waɗansu ma ba su da lafiya a ciki. Kuma gwamnatin nan bata wayoyo ta ga su ne ma suka wahala a kansu ba. Ka ga an yi adalci? A ka ganin babu adalci. Ka gani ko?
A neman wa talaka mafita.
Dole ne a nemo talaka mafita. In ba ka su ma kansu su ma suna cikin matsalar.
Allah shi
Bari in gaya maka, yanzu an gama wannan corona din, corona da zai biyo baya na talauci, wallahi sai dai su ma sayan da za su yi.
Ana taimaka talakawa.
Amma Kin je kasuwa, kuma an ce akwai kasuwanni a unguwanku. To ya kai ba ku zauna a unguwanku kuka shigo kasuwa?
A'a, mu mun zo ne mu dan samu abun masarufi da za mu ci. Gashi sai uban rana da muke Ni nan tun daga ba wannan nake, daga kan dogo.
Daga ina kika fito yanzu haka? A ƙasa?
Wallahi a kafa, ba abu.
Yanzu ina zaki je?
Ni yanzu Badarawa zan
To amma an ce Eliya Badarawa ina ne kasuwanni ne gwamnati ta buɗe, me yasa ba za ku je gurin ku sai kayayyaki ba?
A'a, ni nan ma da ka ga na zo, ba wai na zo siyan wani abun masarufi bane ko na abu. Yar uwata ne ta rasu, na zo mata gaisuwa. Shi yasa. Amma ya kamata gwamnati a sassauta mana. A sassauta dan
To Allah sa gwamnatin ta ji kuma za ta yi wani abu. Baba, sannu, ga duka alamu ka taku baba. Daga na kake, tun daga na ka fara takawa?
Tun daga Magajin Gari.
A Magajin Gari?
Eh.
Yanzu ina zaka je to?
Zan je Kawo ne, ina son je Kawo ne.
Kuma a ƙasa kila.
To in ba samu moto nan ba na duka.
To me ya kawo wannan rashin motar ne wai?
To wallahi mu sani wallahi bai, wallahi mu sani ba wallahi. Mu san wani abu wallahi wallahi.
To Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Allah.
To akwai dalilai. Ni abin da na yi tunani a nazari irin nawa, musamman mu ƙungiyar manoma. So ka kuma an ce ne kayan abinci da magani. To kuma wasu mutanen ba su ɗan fahimci abun ba. Wasu sukan ga kamar kowane kaya ne kawai a je can a ci kasuwa. To ita kuma gwamnati, abin da dai muka fahimta, kayan magani da kayan abinci. To shi kuma duka wa'annan akwai matsaloli irin wannan gurin. Na farko, inda za ka kai makaranta sai a dube ta. Ina za ka zuba kayan? Shin an ce ne ku ci kasuwa ne ko ya kwashe kayan shi ya koma gida? Ko a'a ku zauna na wucin gadi ku bar kayan ku a nan? To in an ce a bar kayan ku a nan, to abin magana shine ya lafiyar gurin yake. Domin idan gurin ba lafiya lokacin damuna ne, musamman masu kayan abinci. Kaga masu sai da wake ko shinkafa ko makamantan irinsu, yau aka ce idan rufin bai da kyau yana zubar da ruwa, ka saka kayanka kuma sannan an rufe shi, an ce kuma sai daga Laraba zuwa Asabar, to an ta ruwa, maybe in ma an sa muku jami'an tsaro an ce ba wanda zai ƙara shiga sai wannan lokacin sannan a buɗe. To kaga idan ka zo ka tadda irin wannan, zaka tadda su duk sun kumbura ne, ruwa ya ɓata su. To kaga asara ce. To kaga irin wannan, sannan kuma wani irin jami'an tsaro ne aka haɗa ku da su da za su yi maku aiki, ku ba su wannan amanar su aje maku?
To wani shawara kake ganin ya dace a ba gwamnati?
Eh to shawarar shine ita gwamnati ta duba ta gani. Ita in ta duba ta gani, ta kirawo su da dukkan mai hannu da ruwa da tsaki a cikin al'amarin aka kira shi, ba ita gwamnati ita kaɗai ba ta tafiyar da abu, dole sai an kira duk abin da ya shafi irin wannan. Su 'yan kasuwan za a iya share su a ji kukansu, su kuma masu tsaron za a kira su a ji menene matsalar su. To duk inda aka haɗu wannan ginshikin, to da yadda Allah za ka ga an samu hanyar da za ta ɗore ba tare da kowa an cuta mashi ba. Ita gwamnati ba ta cutu ba, su kuma ba a cutar da su ba, da dukiyarsu da su da komai da komai nasu.
To dangane da bayanin da muka ji daga bakin wayanda muka zanta da su, alal hakika al'umma suna cikin ainihin wani hali na kakani kai. To sai dai abun tambaya a nan shine, menene yasa wayannan gurare da ainihin gwamnati ta ainihin zaɓa a unguwannin mutane domin su samu sauƙin zuwa cefane da makamantansu, amma kuma ba sa halartar wayannan kasuwanni? Mafi yawanci guraren da muka leƙa zaka ga ainihin kasuwannin bai fi mutum ɗaya bane ainihin ko biyu. Yawanci da muka ƙoƙari ma mu zanta da su, sun ƙi mana magana a kyamara, amma dai sun gaya mana cewa ga kasuwar sun zo dai babu kowa, saboda wayansu 'yan kasuwan suna jin tsoron cewa babu ainihin security, ma'ana wanda za a kawo su kula musu da kaya, ko kuma sun ƙi amincewa da wannan sauƙi da ainihin gwamnatin jihar Kaduna ta basu. To kuma dai menene, muna kira ga ainihin gwamnati ta ƙara faɗaɗa ainihin wannan sanarwa da kuma nuna ma al'umma inganci da kuma mahimmancin zuwa irin wayannan ƙananan kasuwa na wucin gadi da aka buɗe domin kauce ma wannan cuta. Wannan cuta babu shakka da gaske ne, domin tana halaka mutum kamar yadda ainihin wutan daji take. Ana iya gani a kafafen yaɗa labarai da sauran social media yanda wayansu al'umma ko kuma in ce wayansu ƙasashe ake halaka. Gashi kwana-kwanan nan a jihar Sokoto da kuma Kano da ina ne da yadda ake ta rasa rai da ainihin makamantansu. To gwamnatin jihar Kaduna tana iyakacin ƙoƙarinta domin ta ga ta hana wannan mummunan ciwo ko kuma in ce cuta shigowa wannan jiha. To muna fata al'umma za su fahimci cewa lalle wannan ciwo ko kuma in ce wannan cuta da gaske ne, kuma su bi ainihin dokoki da kuma irin shawarwarin da wannan gwamnati take bada, musamman ma gwamnatin jihar Kaduna. Muna fata Allah ya sa al'umma su gane kuma su amfani da ainihin irin umarni da ainihin gwamnatin take basu domin a gudu tare a tsira tare.